Alaramma.
Alhaji.
Wato ka san wani sharri da suka gane? Yanzu in muka yi tambaya, in za su ba da amsa, to sai su canza tambaye don su ji daɗin ba da amsa. Maimakon su faɗi tambaye yadda muka yi ta, to sai su canza mata fasali saboda tsaba iya ha'inci. Bari ka ji shehin kwarkwata. Ka san akwai maganar da muka yi a wata shekara. Muka ce to shaidan da aka je ana jifa, aka ce wajen aikin haji wai shaidan ne ake jifa. Muka ce to mu Qur'ani ya gaya mana shi shaidan innahu yarakum huwa wa qabiluhu.
إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم.
Allah ce shi shaidan ba ku ganin shi. Sai muka ce to ya za ka yi ka ɗauki dutse ka jehi abin da baka gani, kuma ba Allah ne ya baka wannan umarnin ba? Shi Allah ce shaidan baka ganin shi, shi ke ganin ka.
Ƙwarai ku.
Sai ya ce to wai tambayar da gare shi, to dama waye ya ce wai sai abin da ake gani kadai ake iya mu'amala da shi? Ai ba mu'amala muka ce ba. Sha muka yi a ɗau dutse a jehi abin da ba a gani bai cikin addinin musulunci.
Haka yake.
Amma da zai bada amsa sai ya ce to wa ya ce maka dama wai sai abin da ake gani ake iya mu'amala da shi? Sai ya ƙara na biyu ya ce wai sai abin da kuma ake gani ake iya yadda da shi. A addinin musulunci duka yadda da gaibu ne.
Haka ne.
Allazina yu'minuna bil gaibi.
Ƙwarai
Ba mu ga Allah ba, mu yanzu ma na raye ba mu ga Annabi Muhammad ba, ba mu ga wuta ba, ba mu ga aljanna ba, ba mu ga mala'iku ba, kuma mun yi imani saboda shine allazina yu'minuna bil gaibi. Shi ma wancan jiwa da za a ɗauki dutse a jehi wani abu a ce shaiɗan ne, saboda rishin aya yasa ba mu yadda ba.
Ƙwarai ku.
Kuma dai ka ga shaiɗan ƙarara amma ka tsaya ɗaukar dutse. Me zai hana a kawo bama bamai da gurneti?
Gaskiya ne.
To wai da ya tashi kawo mata aya ma, wa qala allazina la yarjuna liqa'ana, wai da ita zai man raddi. Wai ka san laula unzila alaina almalaikatu ko? Kawai sai ya ce wai laula nuzila alaina, ka san su matsalar su rishin sanin Qur'ani.
Ƙwarai kuwa.
Kuma wai raddi ne zai man fa shehin kwarkwata kan izu ne hawa qala allazina unzilan nan kawai he mai da ta ce wai laula nuzila. To shi kaga ba har je sani ba, balle ya ce nuzila guda bakwai ce.
Ƙwarai ku.
Balle ya ce a nuzila guda bakwai ce, babu ita a nan.
Gaskiya ne.
Eh, mu sa mu ji magana shi mana.
Na'am.
Bismillah.
Yanzu alhazai da yawa sun tafi aikin haji, kuma kamar yadda kuka sani, wannan social media na duniya ne gaba ɗaya. Yanzu abin da muke yi a nan, wasu suna nan suna kallo a Makka ko a Madina ko a wata ƙasa. To ko da maganar ba yanzu ya yi ta ba, amma sun fito da ita yanzu don su cuci mutane. Yanzu an tafi ibadar aikin haji, wanda yana daga cikin abubuwan da ake gudanarwa na aikin haji shine ramyul jamarat, jifan shedan. To ya ce wai babu jifan shedan, ƙarya ne. Hujjarsa wai ita ce, ko shubharsa ita ce, ai Allah ya ce shedan ba a ganinsa, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Shi shedan da tawagarsa su suke ganin ku, ku ba kwa ganin su. Da haka ya za a yi ka jefa abin da baka gani saboda kai mahaukaci ne? Shi abin da ya faɗa kenan. To ga amsa. Amsar ita ce, shin daman sai abin da kake gani ne kake mu'amala da shi? Sai abin da kake gani ne ka yadda da shi? In wannan ne, ya ba za ka yadda da Allah ba, tunda baka taba ganin sa ba, kuma ya ce ba a ganin sa, la tudriku al absar wa huwa yudriku al absar wa huwa al latif al khabir. Ya ce lan tarani, ba za ka ganni ba, amma kana sa goshinka a ƙasa kana sallah da zummar da wa kake? Allah. Mala'iku ka taba ganin su ne? Kafirai ne ma suka ce ba za su yi imani ba sai sun ga Allah ko sun ga mala'iku. Wa qala allazina la yarjuna liqa'ana laula nuzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana.
Ka ji barna ko? Wai laula nuzila. Wa qala allazina, kan izu ne fa. Wa qala allazina la yarjuna liqa'ana laula unzila ɗin nan, wai shine ya ce laula nuzila. To yanzu da Allah in zaka yi man raddi, don Allah me zai hana ka diba Qur'ani ka tabbatar ka tantance ayar nan yadda take? Ni wa zaka yi man raddi masu suka ba.
Gaskiya ne.
To wai ku, wai sai yaushe za ku fara karatun Qur'ani ma ku iya karatun Qur'ani sannan ma ku isa yi magana da ku? Eh? Yanzu daidai da unzila fa, nuzilan nan guda bakwai ce kwata-kwata. To baka san harji ba balle ka san cewa nuzila guda bakwai ce. Kuma gaba ɗayan nuzila dama guda bakwai ɗin nan, da ta farko da ta ƙarshe su ne kaɗai a madaniya. Guda biyar ɗin na tsakiya duk 'yan Makka ne.
Gaskiya ne.
Wa qad nuzila alaikum fil kitabi, kaga suratul nisa ce nan ne ya fara, kaga madaniya ce. Sai suratul qitali da muka karanta, suratul Muhammad kenan, wa amanu bima nuzila ala Muhammad.
Gaskiya ne.
Su ne kawai nuzila na tsakiyar, kuma guda biyar ɗin su kuma duk a makiya suke. To baka san wannan ba. Yanzu kai ka jawo aya kai barna. Yanzu cikin me zamu yi?
Bayanin zamu yi na hukunci ko na ayar da ta ƙi karantuwa, ayar da ka gaza karantawa, dan Allah ga yamma yadda zaka iya fassara ta daidai.
Gaskiya ne.
Fassara dai ban ga yadda zaka ka karanta abu a barna kuma ka ce kuma zaka zo ka fassara shi daidai, wallahi bai yi ba.
Bai yiwu.
To shawara ta da ku shine, na yadda ku riƙa maradi, amma ina roƙon ku ku tsaya ku karanta Qur'anin nan ku san shi. Saboda in cikin karatu ne yanzu kai ɗan yi ɗan kuskure, wannan ba komai bane, amma tun da haka shirya raddi zaka yi min, ya kamata ko ban zaka ja ayan nan daidai.
Dole kuma fassara ta canza wurin.
Dole sai fassara ta canza ai. To tambayar biyu shine, alramma, kaga yanzu da zai kawo raddin sai ya fara cewa wa ya ce maka sai abin da ake gani ne ake iya mu'amala da shi? Mu'amala muka ce mu? Ko kuma sai abin da ake gani ake yadda da shi? Yadda aka ce ka duka ka ɗauki dutse, ba ka ganin abu kuma ka ce za ka jefe shi, wannan shine muka ce babu shi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Saboda ga alaramma, lokaci ma fa ya mana halinsa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.